Ya ce malamai sun ce musulmi ba zai dawwama a wuta ba. Lalle manzon Allah ya ce duk mutumin da a cikin zuciyarsa man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman da kalal janna, ko duk wanda ya mutu akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa zai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu akwai imani kwatankwacin ƙwayan zarra na imani zai shiga me? Aljanna. To shine ake nufin bai dawoma a wutan ba ko? To amma ya yadda ya je wutan? Shine abun tambayan ko? Mutum ya yadda ya je wutan? Ka kaddara daga baya akwai waɗanda za a fidda su can ƙarshe ƙarshe. Allah zai ceto ran tashin kiyama. Annabawa za su yi ceto. Bayin Allah na gari za su yi ceto. Shahidai da yawa gurub gurub masu yin ceto. Ƙarshen ceton Allah, Allah ma zai ceto. Mun fahimta? Ƙarshe ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ta zuwa yana faɗo yana neman fada. Allah ya ce ka je ka kwaso a wuta ka fitar, ka je ka kwaso, ka je ka kwaso, za a bashi damammaki da yawa na ƙarshe. Mun fahimta? To amma matsalar mutum ya yadda ya je, abin da ake tsoron karka yadda ka je, karka yadda ka je, karka je ana cewa musulmi bai da wama wuta ba, ka ce to zan yi tashar holiyata, in na je wata kila bai fi amin kunan shekara 100 ba ne ko shekara 1000 ba a fidda ni. Kamar da lan tamassana nar illa ayyaman, ba gaskiya cewa ba za ka zama kai koyi da Bayahude. Wallahi karka yadda. Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu. To karka yadda kalmar cewa musulmi bare da wama wuta bai sa kai ta sabo don kana musulmi. Ka rudu da wannan, a'a kar ka yi wannan. Kai ta aiki tukuru,